A cikin mu 17 ɗin na haska tantance mutum biyar wanda rubutunsu ya fi kyau. To alhamdulillah, ina ɗaya daga ciki. Abin da ya fi min daɗi kenan. Kuma ina jin daɗi da zan ga ayar Ƙur'ani har in juya ta in mai da ita artwork. Abin da ya fi min daɗi kenan a ciki. To alhamdulillah, da farko da na gani an sanya a TV, sai na ga malami ne yake koyar da ɗaliban shi, ba ma a ƙasan nan ba ne, ya yi wani workshop, ina ji kamar a Dubai ne. To sai na gani a TV, sai babana ya gani ya zo ne mun magana. To sanadiyar da ya sa har Allah ya haɗani da shi malamina na fara koya kenan. Kuma na fara koya tun ina da shekara 14. Yanzu shekaru na 20. To gaskiya alhamdulillah, abu ne wanda sai ka yi juriya, saboda sanda na koya, na koya ne a tare da maza, wanda har ya kai ga ana ce mun me yasa zan koya, saboda ai na maza ne, kaza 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 kaza. So lokacin har da yarinta, in gudu in dawo. Yanzu alhamdulillah na gama, har na samu ijaza na ma. Gaskiya to alhamdulillah, ina da composition da na yi, wasu suna nan dai alhamdulillah tukunna. Ga ma ɗaya daga ciki, amma shi wannan yanka shi na yi, ba wai rubuta shi na yi ba. Mun kasance muna rubutawa ne da alƙalami direct, wannan shine ijaza, shine composition. Amma shi wannan na yi wani try ne, sai na yanka da wani paper, na yanka da wuƙa. Gaskiya abin da ke komar da mu baya shine har yanzu Najeriya ba su riga da sun karanci abun ba. Yawanci suna ganin yadda mutane suke yi suna sawa a social media suna samun kuɗi, gani suke yi ai su shi kenan, namu ba wani abu ba ne ba. Tsakanin da Allah, in dai mutum yana son ya koyi calligraphy, ya kamata ya kasance yana da passion ɗin, kuma ya koyi abu ba wai don ya yi kuɗi ba, sai don wasu ma su koya ƙarƙashin shi ya faɗaɗa abun. Kamar yadda malamina ya koya ne a ƙasar waje, kuma bai zauna a can ba, alhalin yana da chance ɗin da zai zauna a can, amma bai zauna ba, sai ya dawo garin shi domin ya faɗaɗa abun. Wanda da ba mu samu ya dawo nan ƙasar ba, maybe da har yanzu muna nan dai muna kallon na 'yan Najeriya wanda ba koya ake ba, sai dai irin self-taught haka. Saboda gaskiya ni na koya ne ina da sha'awan abun. Kuma har yanzu a Najeriya ba su riga da sun san amfanin abun ba. Kawai wasu suna amfani da ai su za su koyi abu don su yi kuɗi ko su yi wani abu, wanda ba haka ba ne ba. Idan ka ga abu, kai ƙoƙari ka koyi ilimin shi. Balantana abu ne da ba a yi a Najeriya, yanzu mun samu an kawo shi Najeriya, alhamdulillah, duk da ba kowa ba ne ya san amfanin shi, kuma ba kowa ba ne ya san original one ɗin, sai imu imu da muka karanta muka sani. Gaskiya na samu nasara babba wanda na ji daɗi sosai, wanda a mun yi graduation ne a cikin mu 17, sai malaminmu ya yaye mu 17. Sai da ya yaye mu, still sai ya tura ma malaman shi can ƙasar Istanbul kenan, suka yaye kamar da ake na haddan Alƙur'ani. Ana yi a Najeriya, idan har kai wani matsayin za a je da kai wannan, kamar yadda ake alƙalanci, to su ma haka suka yi. Kowa za a nuna ma wannan malami, wannan malami ya gani. A cikin mu 17 ɗin na haska tantance mutum biyar wanda rubutunsu ya fi kyau. To alhamdulillah, ina ɗaya daga ciki. Abin da ya fi min daɗi kenan. Kuma ina jin daɗi da zan ga ayar Ƙur'ani har in juya ta in mai da ita artwork. Abin da ya fi min daɗi kenan a ciki.